Muna sake jaddada godiyar ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Laraba, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wacce ta daidai da ranar 21 ga watan 4, shekara ta 2021. Muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 228. Allah ta bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani akan matayen da aka sake su, ya za su. والمطلقات يتربصن بأنفسهن, matan da aka saka suna zama su sauraro bi anfusihinna, da kawunan nan nasu, an nikahi, gaban su yi aure, salasata qur'in, jini uku, kan min hina talaqi, daga lokacin da aka yi wannan saki, haka za su zauna. Wa huwa qur'in, shi ne tsarki, aw da haila ko haila, qaulani, wannan magana ne, in ma su zauna tsawon wata 3 ga wacce ba ta jini ko yarinya. Sannan in mai jini ce ta zauna har sai ta yi wata uku, har sai ta yi jini uku, dan za ka iya samun wata a wata ɗaya za ka iya jini biyu, kuma kowanne a mazaunin haila ne. Saboda haka sai ta yi jini. Wa hada fil madkhul biha, amma wannan ga matar da aka aure ta, aka zauna da ita har aka tare da ita, aka take ta. Fala iddata alaihi, amma gairihinna, amma inda ba su ba, fala iddatu alaihinna, babu ita a tare da su. Li qawlihi, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha, ko? Saboda haka wacce aka sake ta, matar da aka ɗaura mata aure amma mijin bai tare da ita ba, ita ba magana da idda. Saboda dama idda ana so ne dan a samu kuɓutar mahaifa, nan kada ta je gidan wani da ɗan wani, ko kada ta je gidan wani da cikin wani. Na.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Mun ji cewa yarinya ƙarama wacce ba ta yin jini da kuma babba wacce ta daina yin al'ada, sai ya zama an sake su, su ba magana jini, tun da jini ya ɗauke musu sai su wata. Sannan ita kuma wacce take mai ciki ce, da zarar mijinta ya mutu tana da ciki, da ita ba magana ake ta wannan zaman da za ta yi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Ko a yau mijinta ya mutu, washe gari ta haife ɗanta, ta gama iddata. In kuma ya mutu sannan cikin ya bayyana, to iddata sai ta haife wannan cikin, sannan iddata ta kare da wannan mijin a wannan mijin da ya sake ta. Akwai ba yana magana ba su ba wannan mijin da ya sake ta. Na wala yahillu lahunna, baya halatta a gare su, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a mahaifarsu, min alwaladi, na daga ɗa, aw da haihu ko haila, su ce ba su da ɗa, bi ma'ana ba su da ciki, ko kuma su ce a'a, Ba su yi idda ba, ba su yi idda, ba su yi haila ba bayan sun yi, ba daidai ba ne ba. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, amma mun kasance kun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira. Na'am.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Mazajensu a haƙƙo da rabbi da su suka fi cancanta su dawo da su yayin da suka sake su, sai ya zama wata larura ta sa sun rabu da su. Amma idan suna cikin wannan idda, babu wanda ya sai zo ya ce zai neme ta ya aure ta, dan har a lokacin ma dama ba ta gama idda ba, tana matar shi wannan mijin da ya sake ta. Lidalika har zaman tarabbus, wato a lokacin da suke wannan zama, mijin ya iya cewa ya komo da matarsa, amma sai Allah ya sa sharadi, ya ce in aradu islahan, in sun yi nufin sulhu, sun yi nufin gyara a cikin zaman, ba khalas, cewa ɗaya ba zai cutar da ɗaya ba, ko ba abin da ɗaya ke wa ɗaya har ya ja wannan rabuwar, to zai isa shi ya ƙara aikata wannan abin, to shi kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama, sai ya je in ce na dawo da matata. Kuma a wannan tsawon zaman da za ta yi, ma dama ba ta fita daga wannan iddar ba, to ko da gobe ne za ta fita, in ya ce ya dawo da ita za ta ita za ta ci gaba da zaman su. Na ƙara ta ba.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Walahunna, yana gare su, su mataye, alal azwaji, akan mazajensu, mithlu alladhi lahum alayhin, misalin abin da yake kansu, min al-huquqi, na daga haƙƙoƙi na zamantakewar aure, bil ma'ruf, da abin sani a cikin shari'a, shine kyautata zama da rashin cutar da wani a junansu, da tausayawa a junansu, da soyayya kyakkyawa. Wannan shine abin da ake so ya zama kowa haƙƙinsa ya ba kowa haƙƙinsa. Daga cikin haƙƙin mace a kan mijinta, miji dole ya ciyar da matarsa, dole ya tanadar mata a gurin da za ta zauna, saboda shi ne babba. Kullum abin da ake so ya tausasa mata, ya ji kanta, saboda ita a kowane ɓangare a gaban ta yake: ciyarwa, shayarwa, tufasantarwa, da haƙƙinsa ba tare da kusuri ba. Haka ita ma nata ɓangaren ina da haƙƙi a kanta kamar yadda take da shi a kansa. Da biyayya a gare shi, da kyautata masa. Idan ya neme ta, dole ta ba da kanta, in dai ba tare da wata larura ba. Saboda kamar rayuwa ce da ba wanda yake sai a cutar da ka. Kowa yana da haƙƙi, kuma duk wanda ya tauye haƙƙin wani, Allah ba zai bari. Saboda haka yana da kyau mutum da wani mai aure ya je makaranta ya tambayi malamai me ya haƙƙinsa a kan matar, kuma me ya haƙƙin matar a kansa, don ya sani in ya zo, in ita ba ta sani bai koyi da yake karanta. Dan zaman da zama an yi shi minan lahi ila lahi, kuma an yi shi sadaka da abin da Allah ya cewa mawadda da rahma. Amma an ba wayannan, ba za a samu wancan abin da Allah ya faɗa, mawadda da rahma. Kullum a cikin tashin hankali zai zama. Allah ya kiyaye. Na'am.
وللرجال عليهن درجة.
Amma ba mazaje suna da wani fifiko a kan mata. Me yasa? Saboda ai su suke ba da sadaki, kuma ciyarwa da shayarwa da tufasantarwa a kan wa take? A kan namiji take. Saboda da wannan da fifikon Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su a kan mata. Saboda haka ya zama wajibi ta biyayya a gare shi, saboda wannan fifikon da biyayya a gare shi, shi kuma ya ji kanta ya tausaya mata. Na'am.
والله عزيز حكيم.
Allah Ubangiji azizun, mabuwayi da shi a cikin mulkinsa, hakimun, gwani shi cikin abin da ya tsara a bisa halittarsa.
الطلاق مرتان.
To saki ne wanda yake halatta a yi kome a cikinsa, saki ne guda.
Idan mutum ya saki matarsa sau ɗaya, to ya iya dawo da ita. Idan ya sake ta sau biyu, ya iya dawo da ita, amma wani wannan gabanin ta gama iddarta. Dan an ta gama iddarta sai an yi, sai an ɗaura aure. Saboda haka wannan saki guda su ne ya halatta mutum ya dawo da matarsa gabanin ta gama iddanta, ishe na dawo da ita. Ko bayan ta iddanta in zo ya shiga cikin zawarawa, in za a yadda za ta aure shi kenan a zo a ɗaura aure. Amma an yi na uku, to magana ta kare, jabbar ta ba magana a ce wai za ka dawo, za ka kuma me Allah zai faɗa dangane da wannan yi wa matarsa saki uku. Shin za ta dawo ne sunan ko akwai wasu sharaɗai da aka sa gabanin ta dawo? Amma dai mun ji a saki na kome guda biyu shi ne yadda mutum yake da dama da zai dawo da matarsa. Na'am.
فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Imsakun, ai fa alaikum imsakihinna ba'da. Wato yana gare ku ku riƙe matayenku bayan kun yi wannan sakin, bi ma'ana ku dawo da su zuwa gare ku. Bi ma'arufin, da abin sani na alkhairi ba tare da cutarwa ba. Aw tasrihin, ko kuma ku sake su gabaki ɗaya, bi ihsanin, shi ma sakin ya zama da kyautata. Wala yahillu lakum.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Wala yahillu lakum ayyuhal azwaj, baya halatta a gare ku ya ku waɗannan mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ku yi riƙo daga abin da kuka ba su min al-muhur, na daga sadaki, shay'an, ku riƙi wani abu, idza talaqtumuhunna, idan kuka sake su. Ba daidai ba ne ce ai sadakin da na baki sai kin dawo da kaza, ko ba a dama ai ban cika miki ba, saboda haka na riƙe wanda yake ɓangare na, ke kuma ki je ki riƙe wanda yake wannan ba daidai ba ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa an yakhafa an la yuqima hududallah. Sai dai in mazajen sun ji tsoron ba za su tsayar da haddoji na Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba, su wato su mata ba za su da haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kallafa a kansu ba, min al-huquqi, na daga haƙƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora a kansu. Fa in khiftum alla yuqima.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
Amma fa in khiftum, in suka ji tsoron alla yuqima hududallah, ba za su tsayar da haddodin Ubangiji ba, to fala junaha alaihima, babu laifi a gare su, fi maftadat bihi, cikin abin da za ta fanshi kanta da kanta da shi. A sunan sun san cewa zaman nasu ba zai iya yiwuwa ba, saboda yana iya yiwuwa halin su bai zama ɗaya ba, mata ma halin bai zama ɗaya ba, ko zama ba zai zama ɗaya ba. Saboda haka a haka, ko ko a'a, ita tana ganin ba za ta iya zama da shi ba, ko wasu halayensa da ɗabi'unsa da ba su yi mata ba, kuma tana ganin in ta zauna da shi to za ta samu jituwa a rayuwarta. To saboda haka irin wannan yanayin ba laifi ta ce wa na'am, ni na ga zaman ya kamata ya kare. Abin da nake da buƙata tare da kai kul'i, ban ba ka sadakinka da ka bani, ka sauwaƙe. Ko ba a yanzu na san ma irin matar da za ka aura mai daraja irin tawa ko mai kima irin tawa, na san alal aƙalla za ka iya auren ta a ₦100,000. To saboda haka ga 100,000 ka a matsayin sadakin da ka bani. Shi kenan, in ya sa hannu ya karɓa, shi kenan ta so. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi ga matar ita ta fanshi kanta da kanta abun mijin, kuma ga shi mijin ki karɓa abin da ta bashi. Duk babu laifi a kan saboda ne maslaha. Maslaha a duba. Na'am.
تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Wannan hukunce-hukuncen da muka ambace su, wato
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Wanda duk ya ƙetare iyakoki ko haddodin Ubangiji, fa ulaika hum zalimuna, to waɗannan su ne azzalimai. Allah ya kiyaye.
آمين.
Na'am.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
To amma idan ya sake ta saki na uku, bayan ya yi mata guda biyu, sai kuma ya sake mata wani sakin ya zama shi ne na uku.
نعم.
Allah ya ce fala tahillu lahu, ba ta halatta a gare shi min ba'd, bayan ya yi mata wannan saki na uku, hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta auri wani mijin, har sai ta auri wani mijin. Saboda haka idan ta zama ya yi na ɗaya, ya dawo da ita gabanin yadda ta kare ko bayan yadda ta kare. A yayi na biyu, in sake dawo da ita gabanin yadda ta kare ko bayan yadda ta kare. To na uku in yayi, haihata haihata, ba maganar ce ko sai inda ta kare ko gabanin inda ta kare ko bayan ta, ko gabanin ta kare ko bayan ta kare, duk ba shi la dakala fi, ba shi da dakala, ba shi da tadakkul a ciki, saboda ta ba matarsa ba nihaiyan. Sai Allah ya san sanya sharadi, ya ce har sai ta auri wani mijin wani ba shi ba, sai ta auri wani mijin ba shi. Kuma akwai shakiyancin da mata suke auren kusa wuta ba, auren kusa wuta. To ko ta yi wannan, ba za ta koma gidan mijinta na sau. Sai ta yi aure sahihi ingantacce, kuma mijinsa ya take ta, ya yi jima'i da ita, ta ɗanɗane shi, ya ɗanɗane ta. Sannan idan wata matsala ta sa ta sake bar wannan gidan, to fa khalas kenan, kuma ta samu dama za a iya koma gidan mijinta na farko. Wannan kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito cewa wata mata wacce ake kiranta da suna Na'imatul Qurayziyya ta kasance tana auren ɗan amminta, shine Rifa'atul Qurazi. Ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce, ya ma'aikin Allah, cewa shi Rufa'ata ya yi saki, saki wanda babu komai a cikinsa. Saboda haka sai ta auri Abdurrahman bin Zabir, bi fatai zai Azabir kenan. Amma auren nan nasa da nai, sai na same shi, ya ma'aikin Allah, mutum ne wanda yake raunananne, ma'ana ba shi da kuwa wurin mu'amala tsakaninsa da iyalinsa. A nan ka da kunya, sai ka iya koyi magana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sha'anin addini ba haka yake ba. In dai ka zo da abu, sai ka bayyana, saboda shari'a ce, dan a gane ya abin yake. Annabi alaihi salatu wassalam sai ke cewa da ita, aturidina an tarji'i ila Rifa'a? Shin kina so ki koma gidan Rifa'a ne? Ba ba za ki samu damar komawa gidan Rifa'a ba har sai wannan mijin ya ɗanɗani daɗin ki, ke ma kin ɗanɗani daɗinsa. Saboda haka bayan ta tafi ɗan lokaci kuma sai ta dawo. Sai ta ce, ya Rasulullahi, ai mijin nan nawa Abdurrahman ya ɗanɗane ni, ni ma na ɗanɗane shi. Annabi alaihi salatu wassalam ce, magana ki ta farko ita ce a baka ba, in yi ƙarya. Magana ki ta farko ita ce a baka ba. Saboda haka ta tashi ta tafi. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya wafati, sai ta zo ta samu Abubakar Siddiq, ta sake bujiro masa da wannan magana. Sai ce, ina nan fa lokacin da kika zo kika yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Ta sake hakura ta. Lokacin Umar bin Khattab da yake halifanci, sai ga ta dawo. Ya sake bujiro da wannan magana. Umar bin Khattab yake cewa da ita, idan kika kuskura kika koma gidan Rifa'a, to sai ne miki hukunci irin wanda ake wa mazinaci in yi aure, bi ma'ana sai an jefe ta, saboda ta aikata zina ne. To kaga a nan ya za ta yi? Tun da shi Abdurrahman bai da yadda zai iya imanta da ita, yana iya yi rashin lafiya ko ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halice shi, Allahu a'lam.
Idan ya sake ta, amma a wannan sakin ba za ta iya komawa gidan Rifa'a ba har sai ta kai ta yi wani auren. Har sai ta yi wani auren. Mijinta ya tare, ya take ta, ya ji daɗin da ita ma ta ji daɗinsa. To sannan daga nan kuma na abu ya shiga tsakaninsu, sai kuma ta je ta koma idan Rifa'a yana da buƙatar ya maimaita. Kaga mun ji hukunci biyu a waɗannan ayoyi. Hukunci na farko, saki biyu ne mutum yake da damar da in ya yi su zai dawo da matarsa gidansa. Yi mata na ɗaya, yana da damar da zai dawo da ita kafin ta gama idda ko bayan ta gama idda. Amma har in ta gama idda sai an ɗaura aure. Wa kazalika saki na biyu in yi mata, yana da damar da zai dawo da ita gabanin ta ta gama idda. Haka in ta gama idda sai zai shiga cikin zawarawa. Yana gani wannan zai ce ana sallama da ita, mu bai sai koyi shi ba, saboda a lokacin ba matarsa ba ce. Ba matarsa ba ce. To amma aka tafi na uku, jabbar kala. Lazim sai ta yi aure. Lazim sai ta yi aure. Sannan ta yi auren, lazim sai mijinta ya take ta. Lazim. Saboda kada mata su ɗauka wai yin auren ne, mujarrad yin auren ne. Kawai a zo an tara an ɗaura aure, ta je gidan ta yi masa juzi. Ta ƙi yadda ya tara da ita. In ya ji haushi, saboda ta ƙi yadda ya tara da ita, isa ke ta, to ba za ta koma gidan mijinta farko ba. Ku gane da kyau. Ba mujarrad ana magana ɗaura auren ba, la. Sai ya take. Saboda haka in ta yi mata juzi ta ƙi yadda da shi, isa ke ta ta dawo gida. To bayan ta gama idda ba sai ta sake auren wani mutumin da zai take ta, in ya take ta sannan ta koma, in wata matsala ta shiga sai ba sannan ta koma gidan ta farko. Wannan shi ne ka'ida abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangane da wannan matsala. Ayoyi ne ga su. Saboda haka ba hadisi ba ne balle wanda ce a wannan hadisin bai inganta ba, ko za a yi masa kwaskwarima ko makamancin haka. Aya ce ta Alƙur'ani. Duk da dai a Alƙur'ani ma ana samun bakanikan ayoyi. Ya murɗa can ya murɗa can ya ɗaura can. Mu je a ganta ma.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
To idan bayan ya yi mata saki uku ta ga ta yi wani auren, to sai Allah ce fa in talaqaha, idan mijin da ta aura na biyu ya aure ta, fala junaha alaihima, to ba laifi a gare su, ita wannan matar da aka saka da mijinta wancan na farko, an ya taraja ila nikahi ba'da inqidai idda. An ya taraja, su dawo su sake yin aure bayan ta gama zama zama na idda. Amma nan ma sai Allah ya sa in a shartiya, ya kawo sharadi. In zanna an yuqima hududallah. In sun yi zaton sun tabbatar da cewa za su tsayar da haddodi, iyakoki na Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin zamantakewar aurensu, to ba da laifi, sai su dawo su ci gaba da zama. Na'am.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Wato waɗannan, wato haddodi na Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda muka ambace su a baya, hududullahi, iyakoki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, haddodi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, yubayyinaha, yana bayyana su, li qaumin ya'lamuna, ga mutane waɗanda suke izinantuwa a cikin irin waɗannan abubuwan da yake kawo. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Wa idza talaqtumun nisaa, idan kun saki matayenku, fa balagna ajalahunna, qarabna inqida'a iddatihinna, sai zama dab da karewar iddarsu, to fa amsikuhunna bi an turaji'uhunna, kuna da dama da za ku ce kun dawo da su a saki na ɗaya ko na biyu. Wancan na dawo da ko ta ko ta su ta dawo. Ta dawo. Yasa a shari'a musulunci in an yi saki ba a so mace ta bar gidan mijinta. Sai ta zauna a ciki.
Ciyar da ita, sai an shayar da ita, sai an tufasantar da ita. Duk sai an mata wannan. Illa kwanciya ce ta aure ba, saboda a lokacin ba matarsa ba ce. To me yasa shari'a ta ce ta zauna a gidan kada ta fita? Saboda kullum shari'a islahi take kalla, maslahar al'umma take kalla. Yana iya yiwa wani abu zai masa mummuna, ko ba ɗan wani mistake ne ɗan kankani ya shiga ya Iblis ya shiga ya kuruta abinci kuma a zuciyarsa har yi mata saki. To idan tana zaune a gida gabanin karewar idda ta jini 3 ko wata 3, yana iya yiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwantar da zuciyarsa ya hakurkurtar da shi. Ita kuma dama lokacin da ta ga yana gida ko zai fita ko zai dawo, to sai ta riƙa yin kwalliya, tana fesa turare da irin ɗaurin nan da ake cewa ture da gaskiya ko yawa, da irin kunshin nan da ake na zamani yanzu, da irin ta riƙa irin gyaran fuskar nan ko yawa, a je a ɗan cuccuɗe inda ya ɗan yi komaɗe komaɗen nan, a gyara ta da gyara tsaf. To yana iya yi wa Allah wani zai da shi wata ran yana zuwa da ya ganta a wannan yanayin sai ce wacce nan na dawo da ni. Faras. Amma in yana gabas tana yamma ba, a ina zai ganta? Hikimar shari'a ke ta ce a haka. Amma yanzu a ce ta ce ma za ta zauna tsinanniya wa gidan ubanta ya sake ta yi mata kaza, amma ta dage ta ce sai ta zauna. Uwa wacce ta faɗo daga sama, uwa wacce ba ta da iyaye, haka za ka ji ana ta yi ana ta yi. Ita kuma abin da Annabi subhanahu sallallahu alaihi wasallam ya ce ta aikata ta aikata, ta yi koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine ka'ida abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Kuna da damar da za ku dawo da su bi ma'arufin, abin sani na alkhairi, amma ba tare da cutarwa. To aw sarrihuhunna bi ma'rufin, in kuma zaman ya kare to ku sarraha su, utrukuhunna hatta tanqadi iddatihinna, sai ku bar su har su gama idda su, shikenan ba a tsakani. Amma sai Allah ya ce na'am.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Sai Allah ya ce kada ku riƙe su ku dawo da su bayan kun sake su saki na farko, ku dawo da su don ku cutar da su, ku shishigi ku ƙetare iyaka a kansu, ku dawo da su. Bayan kun dawo da su sai ku sake sakin su. In kun sake sakin su sai ta kai dab da karewar inda ta ana kamar gobe inda za ta kare, sai ku sake dawo da su. Har kuna tsawaita musu al'amari kenan, ba daidai ba ne ba. Ko ba a'a ku dawo da su ɗan don ku sake kuntata musu har sai sun ce za su yi hulɗi su ba da fansa. Haka shi ma duk ba daidai ba ne. Abul habs shi ne na farko da muka faɗa. Abin da duk kai sai amma an kai wa ƴar wani, kai ma sai an buƙaci. Saboda haka ba daidai ba ne. Kaga za ka iya zama da ita da kyautatawa da abin sani a cikin shari'a, ka zauna da ita. Amma kana ganin ba za ka iya zama da ita ba saboda wasu dalilai naka karɓaɓɓu dalilan, shi kenan. Babu wanda yake sai ka zauna da ita tilas. Addinin musulunci bai ce sai ka zauna da mace tilas ba. An taɓa tambayar wani malami babba, ake cewa da shi me yasa yake yawan sake-sake. Yace to ai yayin da ni na auri mace sai na ga zan iya kai ta wuta saboda tana cuta ta, ko kuma ita za ta kai ni wuta saboda ina cutar ta. To sai in rabu da ita saboda ya fi min maslaha a rayuwata. Da dai ni in kai ta wuta ko ita ta kai ni wuta, to gwanda mu rabu. Gwanda mu rabu. Amma rabuwar bil ma'ruf, an fi so a yi ta da kyakkyawan abu, da kyakkyawan alkhairi, kamar yadda za mu ji a gaba. Na'am.
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Duk wanda ya aikata wannan abin da muka faɗa a baya, hakika ya zalunci kansa da kansa kuma ya bijirar da kansa zuwa azabar
ولا تتخذوا آيات الله هزوا.
Kada ku riƙe ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala abin yi wa izgili da saba umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin su.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
واذكروا نعمة الله عليكم. Allah ya ce ku ambaci ni'imar da Allah ya yi a gare ku na daga musulunci. Amma anzala alaikum, da abin da ya sauka a gare ku na daga Alƙur'ani da kuma abin da yake cikinsa na daga hukunce-hukunce. Ya izukum bihi, Ubangiji ya nemi muku gargaɗi da wannan Alƙur'ani bi an tashkuruha bil amali bihi, da ku yi aiki da abin da yake cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku, da ku yi aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani. Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Ku ji tsoron Ubangiji, wa alamu, ku sani, anna Allah, haƙiƙa Ubangiji, wato alimun, masani ne, wani abu baya kuya a gare shi, bi kulli shay'in, da dukkanin wani abu. Babu wani abu da za a ce an waye gari wannan abun ya kuya gaba da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan masu da'awar cewa Allah ya san abu ijmalan bai san shi tafsiri ba, ƙarya su. Kamar a ce Allah ya san duniya su ne ijmalan, amma tafsirin a ce bai san abubuwan da suke ɗaiɗaiku a cikin duniya ba, ƙarya su. Kamar a ce Allah ya san sammai jumlatan amma bai san ɗaiɗaikun abin da yake cikin ta ba, ƙarya su. Sammai har sun tabbatar da cewa ya san duk abin da ya halitta ijmalan wa tafsilan. Ya san wannan ne ke sake tabbatar da cewa eh, shi ya halicci komai, shi ya halicci komai. Amma duk abin da aka saka a matsayin jagora na al'umma, kai ba kai saka san duk abin da yake faruwa ba, wallahi ba kai sa. Wannan yana nuna maka cewa kai ɗin halittar da aka yi kuma gajiyayye ne kai. Yanzu kaddara shugaban ƙasar mu na yanzu, da yawa an zaɓe shi a kan za a yi maganin cin hanci da rashawa da makamantan irin wannan abubuwan da niyya kyakkyawa masal da ya hau mulkin, yanzu a ce ya san duk wuraren da ake cin hanci da rashawa, ballantana ya maganin su, ba zai yi ba. Amma mana da ya san komai shi, wannan ma gajiyawa ce ta mai mulki. Dan in yana da damar da zai iya gyarawa, in ya sani ai zai iya gyarawa. To amma ba zai sani sai abin da aka gama a kan tebur. Wata kalan ɗan shekara 100 zai yana yin mulki, yana neman irin wani abu, wallahi ba zai sani ba. Saboda haka duk masu wannan tunanin cewa Allah ya san abubuwa a haɗe a dunkule amma bai san su a rarraba ba, ƙarya suke. Alƙur'ani ya ƙaryata su, hadisin manzon Allah ya ƙaryata su. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
To kaga a nan kusan ayoyi ne guda huɗu ko biyar duk ana magana akan zamantakewar miji da mata, saboda muhimmancin abu, dan kada ɗaya ya zalunci ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa fa idza talaqtum nisa, kun saki mataye, fa balaga ajalahun, da suka kai wato lokacin da inda suka kare, fala ta'buduhunna, kada ku yi musu keta. Kitabun lil awliya, wato wannan zance ne ga auliya ne ai kunna, kada ku hana su sai a hanyar gina azuwa da hunna, sai auri matayensu al-mufattiqina lahunna, waɗanda suka sake su. Da anna sababin nuzuliha, saboda sababin saukar wannan ayar, anna uktu Ma'qil bin Yasar, ƴar uwar Ma'qil bin Yasar, mijinta ya sake ta, sai mijin nan nata ya niyya zai dawo da ita. Saboda haka shi Ma'qil bin Yasar sai ya hana Yace ba za ta koma gidan mijinta ba, kamar yadda Imam Hakim ya rawaito wannan hadisi. A nan abu da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana, yayin da aka samu matsala tsakanin miji da mata, wani za ka ga ɗan matsalar ƴan ƙanƙanuwa ce, amma shaidani ya shiga ya taka rawa a ciki, sai ka ga an yi saki. To saboda haka in an yi sakin nan, in ma gabanin yadda ta ƙare mijin ya dawo da matarsa, wannan auliya umur na matar ba su da dama, ba su isa su hana ba, su isa su hana. Amma kaddarawa sai ya zama inda ta ƙare, kaga bai sai ce ya daɗe ta ba har sai ya zo an sake ɗaura aure. To a nan ake magana, amma gabanin wannan idda ba ta ƙare ba, ba su da tadakkul a ciki, saboda matarsa ce. Saboda haka da ya ce ina ne yadda ta yadda, to kada majibinta al'amuran ta, bi ma'ana waɗanda za su ɗaura masa auren nan, su ki yadda ce ba za ta koma gidan wannan ba, kada su wani. Amma a nan matsala a shari'a take ba, idan akwai wata illa ba da mijin yake mata, ita kuma ta kasa yadda za ta yi, wanda su iyayenta suna ganin rabuwar ita ce maslaha, kaddara baya ba ta abinci, kaddarawa baya tarawa da ita, kuma tana da buƙata tana itara da ita. In baya ba ta abinci, ya za ta ci abinci, ya za ta rayu? In baya tarawa da ita, zai iya jefa ta cikin ta je ta aikata albasha. Kuma an ta tashi, ina zai koro ta? Gidansu zai koro ta. A'a, ba wannan ba ma, dukan da yake kullum, dukan safe daban, cin mutuncin rana daban, dukan dare daban. Amma kuwa ya bala'i, ita kuma Allah ya sallaka shi a cikin zuciyarta, ka san akwai ba. To saboda haka wayannan abubuwan idan akwai masalih a ciki, amma ita ta ƙi hankaltuwa, ko iyaye suna da damar da za su hankaltu, suna da damar da za su hankaltu. To a irin wayannan abubuwan suna da damar da sai za su yi ba za su koma irin, amma in babu cutarwa, shari'a ba ta ce ku hana ta koma, ya fita da ku har kai mata ita hana ta koma. Amma idan akwai cutarwa a ciki, to suna da damar da kai ko tana cikin gidan mijin ma suna da damar da za su maka shi a kotu, saboda karɓar mata ke ta. Allah ya sa ku dace.
آمين.
Na'am, haka.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am. Idza qara'tum an yankihna azwajahunna ko yawwa idza qara'tum, idan sun yi yarjejeniya, ai al azwaj wal nisa, sun yarda cewa za su koma gidajen su, bainahum bil ma'ruf, wato in sun yi yarjejeniya a tsakaninsu da abin sani a shari'a. Zalika nahi, wannan hani gaban wancan ƙetar da su majibinta al'amuran da za su yi, yu'azu bihi, Allah subhanahu wa ta'ala yana gargaɗi da shi ne, amma wa yake wa gargaɗin? Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda a cikin ku ibada gaskiya ga Allah da ranar lahira, saboda shi ne zai amfana da wannan gargaɗi da ake, amma wani sa ba zai amfana da shi. Zalikum.
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
Wato barin tilasta musu ko barin hana su gabarin su koma gidajen mazajensu, a zaka ya fi alkhairi a gare ku, lakum a tare da ku, an ya fi tsarki a tare da ku. Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ubangiji shi ya san abin da yake cikin komawa na daga maslaha, amma ku ba ku sani ba, saboda haka ku ruɓa al'amarin da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu idan kuka yi babu wata cutarwa su da kuka yi, musamman yanzu lokacin waya ɗin nan, kuka san inda za su riƙa haɗuwa, kuma kuka san me zai afku a tsakaninsu. In kunya ce ma ku za ta bayar. Don shi a kullum harka ta zina, a kullum harka ta zina, babbar illarta bahira wacce ake kaskanta ta, ake cin mutuncinta, ake rage da ita a kan mace. A kan mace. Ka taɓa ganin namiji da ciki ne ya bayyana da kai?
Ina.
Sai dai tumbi. In ka kawai namijin ka gani zai ka ce ‘ya'ya biyu ne cikin cikin ma, saboda katon kirsha.
Amma inda an fi da su mata, inda kansu take koma. Ba wasu yana cewa a wani karin magana ta sa wanda ba kaɗai ba ne shi, wai shi iskanci a wurin namiji ma ado ne. Ma ba karɓaɓɓe ba ne, kawai ka bar shi a matsayin karin magana. Bi ma'ana abin da suke nufi, shi in shekara ya barkatai, ina batsararsa, ina iskancinsa, ina zinarsa, ina shan giyarsa, wata ran da ya shirya ya gyaru zai iya aure. Zai iya aure. Amma mace ba. Za ka ga za a ce wannan mashayiyar giya ce. Tana sha ta je ta targe nan ta tafi ta gama. A mazinaciya ce. Har yanzu ta gaba ta sa ga 'ya'ya ma tana da su. To waye ko wannan zai biyo ce zai auri wannan? Tana iya yiwa a samu, amma dai nadiri kuma za a samu daidai irinta. Daidai irinta. To saboda haka mata ya kamata su gane cutarwa kullum a kansa take karewa, ba a kan mazajen ba. Sannan wata babbar illa, yanzu in kace wane ne, ice ba shi ba ne, ya za a yi shi? Ya za a yi shi? Ba yadda za a yi. Daga da kai baka gan shi ba. Ya iya cewa shi da ba. Ko da ku tana zuwa kusa ana ganin su, ko da ku ana gani tana shiga ɗakinsa, ko da ku ana gani tana shiga gidansa. Shin ka gan su lokacin da suke yin abin? Amma ka gan su lokacin da suke yin abin, me ya tabbatar da cewa shi kadai take mu'amala da shi? Amma yanzu da yake Allah ya kawo zamani da ilimi, idan har in an haife ta ce na wane ne, ita shi kuma ba nasa ba ne, to shi kenan sai a je a yi gwaji na ƙwayar halitta. Allah ya kawo zamani. A je a ɗauki a yi masa biopsy, shi ma ɗan a yi masa, sai a je a gwada. Ana gwadawa, idan ɗansa ne zai bayyana, in ma ba nasa ba ne zai bayyana. Ba an ɗan samu jin kai na. To amma ita da ta ɗau cikin wata 9 ta haife, ta iya haifa ta ce ba nata ba ne? Ba zai yi ba. Shi sa ya kamata su gane kullum illar kansu take koma. Ya kamata su wa'azu. Allah ya samu a su gaba. Na'am.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Allah yana tafi da abu daki daki. Yanzu mun gama magana akan abin da ya shafi saki da makamancin haka, tun daga saki ɗaya har na biyu har na uku da irin hukunce hukuncen su. Yanzu kuma za mu shiga magana akan shayarwa. Wato wallahi ba wani addini da ya kai addinin Musulunci tsari, babu shi. Ko ta wani bai. A rayuwar da baki ɗaya an tsara ma ita ga yadda za ta. A nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn. Su iyaye suna shayar da ƴaƴayensu hawlayn amain, bi ma'ana shekara guda 2, kamilayn, cikakku. Liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake so ya cika wato shayarwa. Wala ziyadata alaihi, amma babu ƙari a kan haka. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, ko wata 30 da ɗaukan ciki da shayarwa, sai Allah ya ce wata 30. To ya za ka kaddara idan ka ce wata 9 ne cikin ya yi wata 9, a cikin 30 ka ba shi tara, saura na 21 ko? To kaga za ka shayar da ɗanka wata 21. Idan kuma ya zama a wata 7 ne aka sami yara, irin bakwai ne da dare, a 30 ka kwashe a bakwai, saura na 20 da na da uku, to kaga dai ya tafi a matsayin shekara 2. Saboda haka wannan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa a shayar da shi shekara 2, amma babu ƙari a kan shekara 2. Kada a ƙara.
An ka zara yana iya zama yaron da zama balidi ba zai iya gane komai ba. Da kuma wasu cutar-cutar da za su biyo masa. Musamman yanzu lokaci ne na bincike na zamani na harkar likitoci, sai su ta fito da abubuwa daban-daban wanda kuma an kaba abin sai ka tabbatar da haka. A da an san irin illolin da take afkuwa a bayyane ba a san su. Sai yanzu da zamani ya zo ake bi kuma a gani. To saboda haka wanda yake so ya cika haihuwa, ya cika wannan shayarwar, kalas, sai ya shekara, amma da yarjejeniya tsakanin ta uwa da uba. In sun so sai su yi ƙasa da shi, ya danganta da yanayin yaran da girmansa. Wa alal mauludu na. Wai masu cewa idan an haifa ɗa wata 6 ko a ta gani kamar a waje aka yi a lalata ba za ta ci dola, shi ma yana ɗaya daga cikin sharaɗin da wasu Allah ya ce da ɗaukar cikinsa da share shi da yaye shi wata 30, saboda ana iya haifar ɗa ya zama ne ɗan wata 6, ana haifar ɗa. Saboda haka an haife shi a wata 6, can ka gaba shida, haihuwa shida, can ka 20, ya zama 30. Saboda haka ɗa ne cikakke, ɗan wata 6 ɗa ne cikakke, kuma ba za a kore shi, ɗa ne cikakke. Wa alal maulud.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Wa alal maulud ay al'ab, yana akan mahaifi rizquhunna, wato ciyar da su ita mahaifiyar, da kiswatuhunna, da shayar da su, alal irda'i, a bisa wannan shayarwar da take, idza kunna mutallaqat, in sun kasance ababen saki. Yayin da mutum ya saki matarsa kuma tana shayarwa, saboda har ta gama shayarwa da cinta da shanta da tufafinta, duk shi zai riƙa ɗauka, duk shi zai riƙa ɗauka. Kuma kowace irin rabuwa aka yi, kowace irin rabuwa, wani rabuwa ce ta kotu haka, kuma matan da ake ne haka ne, saboda ɗanka ne, har sai ta gama yayi shi sannan ko je a riƙa.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
To wa kiswatuhunna bil ma'ruf, bil ma'ruf ɗin nan da gwargwadon ikon shi mutum. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake gaya mana yake cewa la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a dora wa rai wani abu ba sai ikonsa. La tudarra.
لا تضار والدة بولدها.
Wato sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada mahaifiya ta cuci wato mijinta, kada mahaifiyar yaron ta cuci baban yaron, bisa da an takraha ala irda'ihi idza iqtana'at, idza tudarra walidatun bi waladihi wala mawludun lahu.
ولا مولود له بولده.
Saboda haka ki zama idan sun rabu din, ya ce shi ga abin da zai iya biya, ta ce ai tun da ɗa a tsakanin kuma shayar da shi nake, to wallahi ba zan bar shi ya zauna lafiya ba, na ringa tatsarsa ke. To ba ce ki haka ba. A yi daidai gwargwado abin da zai ishe ta da ita da ɗanta da ba su. Wala mawludun lahu bi waladihi. Haka shi ma kada ya zama uban yaron ya takurawa, ya kuntatawa wannan matar da sababin wannan ɗa da ta haifa. Ishe ba dai kuma rashin mutunci ba, to ai da ɗa a tsakanin kuma shayarwa ake, wallahi ba zan mata komai ba. To a wannan tana da damar da za ta tafi wurin alƙali, kuma sai ya karɓar mata haƙƙinta. Bisa a ƙa'ida sai alƙali ya tambaya me sana'a, ya ce abu kaza ne. Ma'aikaci ne kai ne, nawa kake karɓa a wata? Kaza ne. Yanzu kana da aure? Ina da aure. Ƴaƴanka nawa? Kaza ne. A ni ɗan kasuwa ne. To kana da aure? Kana da yaya? To saboda haka a wannan takardun da yake samu, a shi ne alƙali sai istinba da hukunci ce to ga abin da za ka riƙa ba matarka duk wata. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dan tana ciyar maka da tana shayar maka da kai da za ta da masa da ɗan mata ce ita ba za ta Sai ya biya ta, sai ya biya ta, sai ya biya ta. Wa ya ce ka saki ta? Ita ma sai da shi za ta ba za ta shayar da shi ba sai ka biya ta. Kuma haka za ta ba ta, shari'a ta ba ta dama, ba za a ce mata dafe ba. Na.
وعلى الوارث مثل ذلك.
To wannan warisi yana kan warisi da magajin shi uba, wa huwa sabi shi kan aw ala walihi, ko yana kan waliyinsa fi malihi a dukiyar kan bisu da zalika misalin wannan kadarawa uban da yau. Saboda shi ke nan kalas shi a dukiyar da aka bawa ɗan haka za a ɗauka ana bayarwa. Sun kuma waliyin yana da dama zai riƙa ciyar da ita, ina shayar da ita, ina ba ta abin da zai zama ta sami yadda za ta shayar da wannan ɗan fa kalas shi ke. In kuma babu shi kenan a dukiyar ɗan da aka raba aka ba tasa, to a kan ta za a yi mata wannan al'amari. Na'am.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Amma idan sun so su iyayen nan uwa da uba misalan fitaman lahu qabla al-hawlayn, in sun zo cire shi daga kan nonon gabanin cika shekara 2, su yaye shi kenan. An taɓa a bisa ittifaqi sun yadda, ita uwar ta yadda, uban ma ya yadda, min kuma daga gare su, wata shawarin bainahuma, da kuma shawara da ta tsaya a tsakaninsu saboda maslahar yaron, to fala junaha alaihima, babu laifi a gare su fi zalika a cikin wannan. Kaga yanzu kamar irin yadda ake cewa mace mai bakwanni ce gabanin ta gama shayar da ɗanta ta sake samun cikin wani, ai kaga wannan maslaha ce, sai a cire yaron, sai a cire shi dan in ya sha cikin wancan sai kaga ya sumbule, rashin lafiya ya ta kama shi. Wannan likitanci ya tabbatar da wannan. Saboda haka, saboda maslahar yaron sai a cire shi. In madara za a ci gaba da bashi, a ci gaba da bashi, saboda ya lafiya, shi ma na cikin ya samu lafiya. To ba wannan ne matsala kawai. Idan ba ta da lafiya, ita ma ba ta da lafiya, saboda haka sai a cire shi. Ko kuma idan babu ruwan nono kuma an yi hanyar da duk da za a ba a gargajiyance, a al'adance, a likitance ya ƙi zuwa, dole a haƙura a yayi, sai a musanya masa da wani abu. Shi ne Allah ce an taɓa a bisa yarjejeniya da suka yi a junansu. Saboda haka in sun yarjejeniya sun ga maslahar yaron ce ko maslahar cikin ne ko kuma maslahar uwar ce sababin ba ta da lafiya, ba halas kenan ka biya tabbata. Na Allah ba.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Wannan har ila sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ina magana da su iyaye. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, amma idan kuka so ku ba da ƴaƴayen nan naku a shayar da su, bi ma'ana ku bayar wata uwar ta shayar da ƴaƴa ba uwar da ta haife su ba. Shi ma Allah ya ce fala junaha alaikum, ba laifi a cikin wannan ko an aikatawa. Amma idan sallamtum ilayhinna ma ataytum, idan kuka ba su su waɗanda za su shayar ɗin, ai aradtum ita ahu lahunna min al-ujra, abin da kuka so ku ba su na daga lada kuka ɗauka kuka ba su bil ma'ruf, shi ma da abin sani a shari'a. Ku yi da kyakkyawar zuciya da daɗin rai, kai kana so, iya uwar ita uwar tana so, amma kada a yi ba da abin sani ba, kai ba ka so, uwar tana so, ko kuma kai kake so, uwar ba ta so, kada a yi. Ya zama kowa da jin daɗi a ɓangare a gare shi. Sannan kuma abin da ita wacce take za ta shayar ɗin ta ce a bata, kuka yarjejeniya aka ɗauka aka ba shi ke. Wattaqullaha.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani anna Allah, haƙiƙa Ubangiji, basirun, wato mai gani ne, wani abu baya ɓoya a gare shi dangane da abin da kuke aikatawa, wato bima ta'maluna basir, bi ma'ana masani ne da abin da kuke aikata, wani abu baya ɓuya a gare shi. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Daga cikin can mun ji yaya mata suke zama a gidan mazajensu, ko kuma yaya mata suke zama bayan mijinsu ya sake su. Mun ji wannan shara. Yanzu kuma ba saki ba ne, mutuwa ce. Mutum yana da matar sai ba ya mutu. To su kuma ya za su irin wancan zaman za su yi na wata 3 ko jini 3 ko ba bayan sa za su ba? Shi ne za mu ji. Walladina yutawaffawna minkum, waɗannan da suke mutuwa daga cikin ku, wa yadharuna azwajan, suke barin matayensu, ya tarabbasna bi anfusihinna. To waɗannan mata za su zauna da kawunan nasu ba a dafa hannun nikahi, za su zauna bayan mazajen sun mutu amma ba tare da sun yi aure ba. Wani kwanaki, kowane watanni, kowane shekaru, sai Allah da kansa ya sake faɗin mutum ya ce arba'ata ashhurin wa ashara, za su zauna tsawon wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10, kaga akwai bambanci da na saki. Na saki wata 3, haka ne jami'i, ko wata 3 ko jini 3. Shi kuma wannan na mutuwa kama za su yi tsawon wata 4 da kwana 10. Wannan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta dangane da wacce mijinta ya mutu. Amma kaddarawa sai ya zama mace tana mijin yana mutuwa yau, washe gari dama ya mutu ya ban matarsa tana da ciki. Washe gari sai ta ba ta sai ta haifi wannan ɗan. To daga nan ta fita daga idda, ta fita daga iddarsa. In dai mai ciki ce mijinta ya mutu, to ba ta fita daga idda sai ta haifi wannan abin da take cikin nata. Kaddara ma a yau ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya tara da matarsa, sai kuma ya zama ciki ya shiga, kuma a yau da sai Allah ya masa rasuwa ya shi ke sai ta zama wata shekara kuma cikin ya girma, sannan ta haife, to tana haife shi ta fita daga idda. Amma idan babu ciki, to khalas, inda ya mutu sai ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10. Wannan shi ne ƙa'ida kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Amma baiwa ba, baiwa ita idan aka sake ta saboda ba ya mace cikakkiya, ita kuma wata 2 za ta ta yi wata 2, shi ke nan ta fita daga idda, saboda abin da yake kan ya ita kuma a kan ta rabin wanda yake kan ya. Na kada har za ka daga ajalahu.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
فإذا بلغن أجلهن, idan suka gama wannan idda, suka gama zaman nan nasu na kwana a wata 4 da kwana 10, to shi ma wani irin zama za su yi wannan? Akwai hukunce-hukunce da suke allake a kan idda. Na ɗaya, malamai suka ce in dai miji ya mutu, ta zauna a gidan, in dai gidan mallakar mijinta ne, to lazim a gidan za ta zauna, kada ta fita daga cikin gidan. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Sannan abu na biyu shine kayan da za ta sa, kada ta riƙa sa kyawawan kaya, kada ta riƙa sa irin shadda mai launi launi ko atamfa mai launi launi ko lesi mai jan hankali. Duk kaya wanda yake kyakkyawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wacce take idda ta sa wannan idda kuma ta mutuwa ba ta saki. Saboda haka mata su nisaci sa kyawawan kaya yayin da suke cikin idda. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani gaban su riƙa sa kayan ado irin su sarka ko siyari ko zobe ko duk wani abu na kayan ado. Yi wannan abu haramun ne kamata da take idda ta riƙa sawa. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta musu riƙa sa turare, ko da irin udu ne, irin na hayaki.
Ko shi ko na fesawa da annabi ya yi. Amma akwai yadda kuma yake halatta. Shi ne lokacin da ta yi al'ada. Saboda ita al'ada ai ka ga duk matar da ta yi abubuwan nan karnin karnin bashi bashi sai da tashi. To ba laifi a wannan yanayin sai ta ɗauki turare ta sa ko ta fesa ko ta sa irin buku wanda ake sa. Sannan abu na gaba, annabi alaihi salatu wassalam ya hana su su sa kwalli in dai kwallin nan na ado ne. Saboda ai shi kwalli saboda ado ake sa shi. Amma idan na rashin lafiya ne ba, annan ba ba sai ta sa. Haka nan duk abin da ya kama da kwalli, musamman yanzu irin yadda ake gyara fuskar mace, a yi mata ado, a sa jagira, a sa wannan a jambaki, har da wani Aisha da yake wanda ake sa shi a kan abin nan, duk ba za ta yi wannan abu, duk ba za ta yi. Amma a can da farko da muka ce ta zauna a gida, ko rashin lafiya ya kama ta, za ta fita. Za ta fita. Kai ko hajji ne ya zo mata tana da dama, shi ma malamai sun faɗi irin hukuncin yadda za ta yi tafiya har ta je ta dawo. An ba ta dama hajji na matar da take cikin idda, shari'a ta ba ta dama. Amma akwai wasu abubuwa da sai ta kiyaye su da dama, aikin hajji ba za ta je ta aika. Saboda haka waɗannan abubuwan dole mace ta nisace su. To saboda haka, amma kada a ɗauki cewa wai ba za ta yi wanka ba, ta zauna da kaya baƙaƙe. La, shari'a ba ta ce a yi wannan abu. Saboda addinin musulunci addini ne na tsafta. A ce ta zauna da baƙaƙen kaya. Amma dai a al'adance ka ga baƙin abu ai, yani akwai ɗan ɓacin rai a cikinsa. Isa su ma yanzu Laraba a galibiyar su za ka in dai mutuwar aka yi, to za a gansu da irin waɗannan baƙaƙen kaya. Nuna cewa ana cikin an abu na tashin hankali mara daɗi da ya same su. Saboda haka ba sharaɗi ba ne, sharaɗi ba ne. Ko ba za a ce ba za ta yi jama'a magana ba, ko kullum tana cikin ƙuryar ɗaki, ko ba za ta yawo da takalmi a cikin gidanta ba. Duk wannan kawai al'ada ce ta da, amma ba shari'a ba ce. Wannan abubuwan da muka faɗa su ne shari'a ta ba. Da yawan kanta, amma kar ta sa mai kamshi, kuma kar ta sa turare, kuma kar ta yi kwalliya. Bas, shi ne abin da shari'a ta nuna. Na na miji yana da daraja mana. Wasu take cewa wai duk wanda ya riƙi miji ya riƙi menene? Eh?
Zai mutu.
Na? Zai mutu maraya ko? Wai duk wanda mace da ta riƙi namijin, mijinta za ta mutu maraya. A ina za ta mutu maraya? Wanda ta riƙi miji a matsayin uba za ta mutu maraya ko? To wannan a wanki yana kuwa? A aikace yana kuwa? Ai baya kuwa. Duk wata darajarsa ce aka ce ta shiga wannan yanayi. Darajarsa ce. Ba a ce in babanta ya mutu ta haka ba. Ba a a ce kaga miji yana da daraja matuƙa gaya a gurin mace. Kuma har ila yau yana nuna maka abin da Allah ya ce, walil rijali alaihinna daraja. Shin yanzu in an ce idan mata ta mutu miji zai shiga wannan yanayin guda biyar? A faɗa ba. A faɗa ba. Ana ba kalla masu cewa kallabi tsakanin waɗannan a dai san yanayin da za a kallabi tsakanin za. Ya san yadda za a ce kada mace ta nemi haƙƙinta ba, ba a kuma ce mace ta zauna a gidan mijinta yana azabtar da ita, yana cin mutuncinta ba. Addinin musulunci bai da wannan. Kuma wallahi ka kai ƙara alƙali sai ya yi maka haƙƙin. In kuma alƙalin ya ƙi, to dama ba wasu yana cewa wata shari'ar sai ya kiya. Haka Allah ya tsara, kuma ba wanda zai ce dan me. Dan me? Yanzu kai an ce in ka mutu, in matar ka ta mutu ka zauna wata 4 da kwana 10 a gidanka. Kuma an ce in matar ka ta mutu kar kai aure. A ranar ma sai kai ɗaura aure, in ji a rama.
Ƙara lafiya.
Amma ni ai ba a yi haka. Eh, ai ba a yi haka. Amma kuma kai shari'a ba ta hana ka ba.
Miji a wurin mace yana da yawa. Sai a raga
والله بما تعملون خبير.
Wallahu Ubangiji khabirun masani ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikata, wato shi ya san abin da yake sarari da kuma abin da yake koyi. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما أفضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم.
To, a nan mun je an mata an bambance. Mun je hukunce-hukuncen da yake kanta ga baki ɗaya. To, a nan kuma idan aka samu cewa mijin mace ya mutu, tana zama na idda, wani can yana iya yiwa dama tun gabanin ta yi auren sun yi soyayya da ita. Budurwarsa ce, sun yi soyayya, ɗan mistake aka samu kaɗan sai auren bai yi ba, ko kuma ana irin soyayya na ce ta yarinta, amma yana son sa, tana son sa, da an ce ya fito ba zai iya fito ba, dan bai da abin da zai fito ya auren. To kwatsam sai ya an ce mijinta ya mutu. Tana iya yiwa saboda murna ma ya zuba ruwa a ƙasar sa. Wannan abun Allah zai gaya mana. Sai Allah ya ce wala junaha alaikum fima afadtum bihi min khitbatin nisa. Babu laifi a gare ku cikin abin da kuka bijirar da shi, kuka jirwaye da shi, min khitbatin nisa'i, dangane da wato ku tattauna da mataye al-mutawaffa anhunna azwajuhunna, waɗannan da mazajen su suka mutu, fil iddati, a cikin idda. Amma ba ka je ka ce wancan na sani ba, kana cikin idda, ka keta alfarmar mijinta duk da baya, amma ka keta alfarmar mijinta kuma ka keta alfarmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka ce wance ina sani ko wance zan aure, duk ba za ka faɗa. Lakin ka iya cewa in nake da jamila, an ka zo gaisuwa, shi ma kuma ba a lokacin da ake zafin abu ba. Aka ba kada wata ɗaya, wata biyu, ka ɗan sake dawowa ka ce ai wani ne ke na ta fito, ka ce wa ne miki jaji wani ya Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, mutum ne na gari, kuma wallahi yadda dai na ga abin nan ya iya riƙe aure. Wallahi wance har yanzu kin ga kamar yadda kike a daɗin nan haka. Kaga ai mace ce za ta fahimta, za ta fahimta ba wani canji da ya zo a tare da ki wance. Ko ya ce wance na wato wanda ya sami ilimi ya samu mace. Kaga za ta fahimci ina ta dosa. Haka ne? Jami. Zai iya cewa kuma wance wato na tabbata kina da manema da yawa, tare da cewa mijinki ya mutu, amma na san a yanzu ma dai kina da manema da yawa yadda suke so su aure suna da yawa. Ya ke shiga wani ce saboda irin kyawawan halaye ko kyawawan ɗabi'u, har ya iya cewa ko saboda irin surar da Allah ya yi. Amma da kuskure ne ki fito ya ce mata wance zan aure ki. Na? In sai da ce bayan ba irin bayan. A duk matar da ta gaya cewa wance wallahi har yanzu ku canza ba kamar da kike bayan mata aure ce, ai ta san me kake ne. Ai ta san me kake. To jirwaye ke. Ko kuma ba ma abin da muka faɗa, duk abin da ka san za ta iya fahimta cewa kana cikin manema, an ta hurru, haka iya faɗa. Ba wai sai lallai abin da aka kawo a wannan littafin. Saboda haka idan akwai wasu sigogi da kai maka bayani za ka iya fahimta daidai, ka gaya mana ina mamakin wanda ya aure wacce wanda kin iya girki, ina mamakin wanda ya aure ya zama yana cikin girkin da kike aikata. Na ya aka au
أو أكننتم في أنفسكم.
Ko kuma ku ɓoye, au aknantum, ko abin da kuka ɓoye shi fi anfusikum, a cikin zukatan nan naku na daga nufin ku aure su. Alim Allah.
علم الله أنكم ستذكرونهن.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sani annakum, cewa ku satadkurunahunna, za ku ambaci wannan abu, bi ma'ana za ku je ku zawarci, ba za ku iya kuma haƙuri akan abu ba Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku a ta'ariza, wato wannan jirwaye, ko a iya yin jirwaye. Na'am.
ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Walakin, sai dai Allah ce, la tuwa'iduhunna sirran, kada ku yi musu alƙawari na cewa za ku aure su a ɓoye. Da kai da ita tana cikin idda ta mijinta ya mutu, ka zo ku kulla kai da ita cewa to da kin gama idda ba ni ina nan zan dawo zan aure. Ta ce ta yarda, kai ma ka ce ta yarda, to Allah ya zo. Na a wannan babu a duk yana cikin ai yau yana cikin ta'arifi, yana cikin ɗaya daga cikin jirwaye, yana ɗaya daga cikin. Illa lakin an taqulu qawlan ma'rufan, sai dai ku faɗa kun san kamar yadda muka faɗa, ai masa jirwaye da kamar wanka, tunda mai hankali sai ita za ta fahimci me ake na'am.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Kada ku zartar da kudurin aure hatta ya baluga kitabu ajalahu, har sai dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta ya tabbata na daga idda ya cika. Ta gama idda, shi kenan sai a zo a yi magana aure. Na'am.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
Ku sani cewa hakika Ubangiji ya san abin da yake cikin zukatanku na daga wancan kudirin aniya na cewa za ku aure su a cikin idda, suna idda, ku tabbatar da haka ko kuma wani wannan, fa hazaru, to ku kiyaye Ubangiji kada ya muku akuba a bisa abin da kuka kudurce. Na'am.
واعلموا أن الله غفور حليم.
Ku sani cewa Ubangiji mai gafara ne ga wanda ya kiyaye shi, halimu mai jinkirin akuba ne ga wanda ya cancance ta.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Babu laifi a gare ku idan kuka saki mataye matuƙar ba ku taɓa matayen nan bi ma'ana ba taɓawa na hannu ba, ku auri mace ba ta tare ba, ko ku auri mace ko da ta tare ba ku tara da ita ba. Ba ku tara da ita ba. Dan yana iya yiwa ka auri mace ba ku tare ba kuma ka take ta. Abin da ake magana dai, babu laifi a gare ku idan kuka saki matayen da ba ku tara da su ba, ba ku sadu da su ba. Aw lam tafridu lahunna faridatan, ko kuma ku yanka musu wato sadaki ba, kun aure su ko amma ba ku faɗi wato sadaki su ba. Wa matti'uhunna.
ومتعوهن.
To ku jiyar da su daɗi idan kuka sake su. Na'am, ku ba su wani abu.
على الموسع قدره وعلى المقتر قدره.
Ku ba su wani abu da za su ji daɗi da shi. Alal musi qadaru, wato yana kan mawadaci a cikin ku gwargwadon abin da yake Allah ya masa sutura da shi ibada. Wa alal muqtiri qadaruhu, shi ma wanda yake mai kuntataccen arziki ne, talaka ne, shi ma ya ba ta daidai gwargwadon abin da zai ba ta. Na'am.
متاعا بالمعروف.
Wato jiyarwa daɗi ne da abin sani a shari'a.
حقا على المحسنين.
Wannan an tabbatar da shi tabbatarwa alal musulmina, a bisa masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
To kada mu samu rikitarwa a wannan ayoyi guda biyu. Na farko an ce kun aure su ba ku tara da su ba, ko? Sannan na ɗaya kenan. Na biyu, kun aure su ba ku tara da su ba, sannan ba ku ba su sadaki ba. Mun ji an ce ku kyautata musu, ko? Jami'i. To sai hukunci ne. Wa in ɗallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Idan kuka sa aure su, bayan kun aure sai kuka sake su tun gabanin ku tara da su. Wa qad faradtum lahunna fariidatan, amma kun yanka musu sadaki cewa za mu ba ku kaza. Kaga bambancin sa da na farko kenan. Na farko ba a tara da su ba, ba a ce ga abin da za a ba su na daga sadaki ba. Na biyu ba a tara da su ba, amma an ce ga abin da za a ba su na ne sadaki. Shi ne bambanci. Fa nisfu ma faradtum. To a wannan lokacin sai ku ba su abin da rabin abin da kuka yanka musu na sadaki. Kadara 100,000 ne. Ana ɗaura auren aka ba da An jima ya aure ya sake ta, ta ci ₦50,000, ta ci ₦50,000. Illa an yi afuna ay zaujan ya turkuna, sai dai in wato su matayen sun yi abuwa, suka ce ba damuwa, mun bas a ba shi kuɗinsa ga baki ɗaya, suna da wannan dama. Aw ya afuwan ladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma mijin sai ce ya ba mata ma 100,000 ga baki ɗaya, shari'a ta ba shi, shari'a ta ba shi ɗaya. Na'am.
وأن تعفوا أقرب للتقوى.
Amma ku yi afuwar musamman ga ɓangaren mazajen, ku bawa mata, wannan shi ya fi kusanci da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
ولا تنسوا الفضل بينكم.
Sai Allah ce kar ku manta wato fifikon da yake tsakanin, wato karamci, karamcin da yake tsakanin ku, karamta juna, wannan ya karamta wancan, ya wancan karamci, wancan ma ya wancan karamci, kada ku manta wannan. Na'am, shi yasa duk abin da ya zo, kaga mutum suna tare da iyalinsa ko da wani nasa, amma wani a shekara da shekaru, amma da wani abu ya zo kan mistake ya shiga tsakani, sai kaga cin mutuncin da za a yi wa juna ya shafe wancan shekarar. Wannan ba daidai ba ne. A riƙa duba karamcin da yake tsakani, a dinga duba karamci, ba ƙaramin abu ba. Ba da yadda za a ce an zauna shekara da shekaru duk cin mutuncin juna ne ko duk saba wa juna. Dole akwai ihsani, akwai kirani, akwai kyautata duk a ciki. Saboda haka abubuwa idan sun zo, hankali ake jefawa ki gano mai kyau, ki kuma gano mara kyau. Kada kuna tare da mutum a riƙa kawo kaza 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 kaza, ka hau kai ban, sannan lokacin da ka juyowa kansa a mutuncinsa tun daga alif har zuwa ya, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dan lalacewarsa ka amfani, kuma dan lalacewarsa ya amfani. Saboda haka ƙarancin nan da Allah yake magana a kai abu ne babba a rayuwar ɗan adam. Mu je a riga ta.
إن الله بما تعملون بصير.
Ubangiji masani ne da abin da kuke aikata, kuma zai muku sakamako a kan wannan.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
Kiyaye a bisa salloli guda biyar, ku ba da ita akan lokacinta, wa salatu wusta, da sallah ta tsakiya. Malamai suka ce cikin sallar asar ko sallar asubahi ko sallar azhar, an keɓance ta ne saboda girman da yake cikin ta.
وقوموا لله قانتين.
Ku miƙe zuwa ga Allah a cikin sallah kuna masu biyayya a gare shi.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
Amma idan kun ji tsoro cewa a hanya akwai abokan gaba, ko kuma akwai ruwa mai yawan gaske, ko kuma akwai zakoki na daji da in kun sauka za ku tsaya ku sallah za su iya cinye ku, to farijalan, ba iya sallah kuna tafiya, kuna tafiya, kuna imani, saboda kana cikin halin tsoro. Saboda haka kana cikin tafiya, bazar bazar bazar, kawai ka daga ka ce Allahu akbar. Kana cikin tafiya kana karatun ka, ka gama, sai kai nuni na cewa ka tafi rukuni, imani ke kai haka, Allahu akbar. Kana tsaye haka, sai kai haka, ka kan saukar da kanka ƙasa ke imani, sai Allahu akbar, rukuni. Saboda haka an sace ta ita ma ba sai ka kai goshin ka kasa ba. A yadda kake a tsayen nan kana daga, sai ka ɗan sake saukar da kanka ƙasa kaɗan fiye da yadda kai a nan rukuni. Ma ka yi imani, haka za ka yi sallah. Haka na kan abin da a abin hawa kake kafin zai zuwa gaba ko na aure bana ko akan abin hawa kuma duk imanin za ka yi. Na.
فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Akwai waɗanda suke suna imani sai ka ga an ɗauko ƙasa ko an ɗauko dutse an sa shi a kushi, wani a kansa ake sujjada. Ba haka ne ba, imani ba ne, kuma ba a ce a yi haka ba. A duk sanda ka tsinci kanka ko ba ka da lafiya kana zaune, imani a ce lallai sai ka sanya goshinka a ƙasa. Ai gajiyawa ce ta sa, rashin lafiya ce ta sa. To wani ce ka ɗauko dutse kuma ka riƙa sa shi, ko ka ɗauko ƙasa ka riƙa sa shi a goshin, ba a ce haka. Ko a zaune kake ka ce Allahu akbar, kai karatun ka a zaune, to rukui in za ka sai ka sake cewa Allahu akbar, sai kai haka.
Allah ya san abin da ka kudurce, ya san ruku'u.
Na'am.
Sai ka ce sami Allahu liman hamida, ka ɗauko ko rabbana laka hamd ko wanda ka faɗa. To da ka sujadar sai ka ɗan saukar da kan fiye da yadda kai a ruku'u. Ɗan da kai a ruku'i, to a sujada sai ka sake yin haka yi ƙasa kaɗan.
Na'am.
Amma a mutum ya ɗauko ya suna abu dutse yana goga a goga ko ita ƙasa yana goga, ba ce a yi haka ba. Ba ce a yi haka. Yadda muka nuna ɗan haka ake imani na aka ga. Fa idza amintum.
فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Idan kuka samu nutsuwa, kuka samu aminci daga abin da kuke tsoro, ku fazkurullah, ai sallu fi sallah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna, kamar yadda sai sanar da ku misalin abin da bai sanar da ku a baya. Abin da bai sanar da ku a baya, kamar da ta'alimi gabanin sanar shi ne farlan sallah da haƙoƙinta, duk abin da yake cikin sallah. Idan sai ku da ita, ku tsayar da ita kamar yadda kuke yi a baya, gabanin ku tsinci kanku a tsoro, ko gabanin ku tsinci kanku a wurin da yake yawan ruwa ne gaskiya ko ba ya za ku, ko gabanin ku tsinci kanku a tsoro na dabbobin da suke cikin daji.
نعم.
Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Waɗannan da suke na azarfafi ko kai ne. Waɗannan ne yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, waɗannan da suke mutuwa daga cikin ku suke barin matayen, falyusu wasiyata, ko ku yi wa matayen nan wasiya, li azwajihim, mazajen su yi musu wasiya, wa yutuhunna mata'an, su ba su wani abu da za su ji daɗi da shi na daga ciyarwa da kuma tufasantarwa, ila tamamin hawl, zuwa cikar shekara, min mawtihim alwajib alaihinna tarabbus, na daga mutuwar da suke wanda wannan zaman wajibi ne a kansu su wannan zaman. A da aka ga miji ya mutu, mata sai sun zauna tsawon shekara kamar yadda muka faɗa a baya. Gaira ikrar, ba tare da an fitar da su daga cikin gidajen da su mijinsu ya mutu a ciki ba. Amma gida na haya ne ba, aka dole a fitar da su, ko ba nasa ba ne, zama yake mai shi ya buƙata, dole su fita su koma gidajen iyaye, ko kuma su waɗanda suke ƴan uwa ne ga mijin su nema musu gurin da za su zauna, saboda haƙƙin su ne ba na iyayensu ba ne. Na fa in kharajna.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Amma idan suka fita da kawunan su, ba ku kuka ce su fita ba, ku ƴan uwan mamacin ba ku kuka ce su fita ba, to fa la junaha alaikum, ba laifi a gare ku waliyan mamacin nan, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aikata da kawunan su, min ma'rufin, daga abin sani a shari'a, kamar kawar da za su yi ado, ko su fita su daina ma wannan takaba, duk ba ruwan, saboda ba kuka ce su fita ba. In kuma sun yi haka ba iya yanke wannan nafaka da kuke, Allah ya ba ku dama. Wallahu azizun
والله عزيز حكيم.
Ubangiji mabuwayi ne shi a cikin mulkinsa, kuma gwani ne shi a cikin aikinsa.
وللمطلقات متاع بالمعروف.
Amma wannan wasicin an shafe shi bi ayatul miras, da ayar da aka zo da ita ta gado.
نعم.
A tarabbasul hauli, kuma zaman nan da za su yi shekara, shi ma an shafe shi da ayar da ta zo arba'ata ashhurin wa ashara, wacce take su zauna maimakon shekara su wata 4 da kwana 10, kamar yadda muka faɗa a baya. Amma wurin zama wannan yana nan kamar yadda Imam Shafi'i ya tabbatar da shi, haka sauran masu suka tabbatar yana lallai su zauna na.
وللمطلقات متاع بالمعروف.
Wanda aka sauka mata'un, wato ɗan jiyarwar daɗi ya tabbata a gare su, bil ma'arufi, da abin sani, gwargwadon shi ne. Na'am.
حقا على المتقين.
Wannan ya tabbata abin tabbatarwa a bisa masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Kamar yadda muka bayyana muku abin da ya gabata, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum ta'qiluna, dan haƙiƙa ku ko kwa hankalta ku yi izina akan irin wa'annan ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya muku su ta harshe na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Amin.
آمين.
Allah ka nuna mana ƙarya.
Daidai Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mu. Istighfari 11. Allah, waɗanda kake gafarta a wannan watan, Allah ka sa muna da waɗanda kake yantawa a ciki, Allah ka sa muna da waɗanda kake ɗaukaka alƙadarinsu da darajarsu a watan, Allah ka sa muna da dukkan wata falala da baiwa da kake bayar a ciki, Allah ka sa muna da Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Inna anzalnahu. Allah, masu yi mana wasici da musu addu'a kan bukatun su na alkhairi, Allah ka biya musu. Masu neman jari, Allah ka ba su jari. Waɗanda jarin su yi rauni, Allah ya ƙarfafa musu. Masu neman arziki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل صيامنا وصلاتنا ودعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم برحمتك أمنا وكما أمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط